Jikar Baushe kashi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba abin da zai biyo baya sai alheri. A shirin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya sa. Malam, ina ka baro namijin? Yana ɗakin zaure, na fidda mai can a inda zai ci gaba da zama kafin komai ya daidaita. Ita kuma macen sai ku ci gaba da zama, in ina nan ɗakin sauya koma ɗakin yara kafin nan mu ga dai abin da Allah zai yi in na koma can. Hayaniyar su Sakina ce ta ankarar da su malam cewa Salame ta dawo gida, ko kunya babu haka ta shige ɗakinta, don a yadda aka yi da ita da magariba malam zai je ya taho da ita. Bayan da 'yan gidan ba su yi da ita ba akan ta bari shi malam ɗin ya zo ya yo bikon dare sai su taho tare, amma fur ta ƙiya, ta ɗauko hanya ita ɗaya ta dawo da kanta ba tare da an rako ta koda daga gida ba. Shirun da ta ji malam bai ƙaraso ɗakin ta ba ya dakata. Fitowa ta yi a fusace ta bankaɗa labulen ɗakin Jummala a wannan lokaci. Yanzu domin Allah wannan adalci ne kake yi? A matsayinka na malami wanda ake ganin girmansa a cikin garin nan, amma san ma ba ka yi ma mutane adalci a cikin gidanka? Bai yi mamakin magana da ta fito daga bakinta ba, domin dai inda sabo ya riga da ya saba da halin Salame ba tun yau ba. Yanzu ke da na ce zan je da magariba in taho da ke shine ma kika kama hanya kika ɗauko kafafuwanki kika taho? Ni kam don Allah wai me ke damun kanki ne? Me ke cikin kanki? Fiki-fiki ta yi da idanuwa cike da kunya ta hau yi masa irin borin kunya ta shige ɗakinta a lokacin. Murmushi Jummala ta yi domin dai ita yanzu ba ta buƙatar tashin hankali, in ma so samu ne ma malam ya koma ɗakin Salame ya yi kwana 7 kafin nan ya dawo ɗakin ta hankalin ta kwance. Kamar ya san abin da ke ranta kenan ya yi saurin katse mata tunanin da take yi a lokacin. Zuwa jibi zan dawo ɗakin ki, a yanzu zan koma ɗakin Salame domin in kwanta. Ba ta yi mai gardama ba domin dai ba ta buƙatar ɓacin ran shi, sanin halin shi yasa ba ta furta masa ko da kalma guda ba da ke zuciyarta, domin dai ta san ma ba zai taɓa aminta da abun da ke zuciyarta ta na ya je ya kwana 7 a can ɗin ba. Asim kuwa yana can ɗakin zaure tare da babban almajirin malam a tare suka kwanta. Cikin bacci almajirin ya ji kamar ihun mutane daga ƙofar gida ana ta iface-iface. Duk abin da zai faru kada ka sake ka buɗe ƙofar nan kaji. Maganar da malam ya yi mai ta dawo sabuwar dal a kunnuwan shi. Gefensa ya laluɓa sai dai wayan babu Asim a gefen. A ɗan rikice kai hannuwan shi ya ga fitila, nan ma ya ji wayan babu fitila. Cike da firgici ya koma ya kwanta, bakin shi ɗauke da addu'o'i kala-kala yana gaya wa Allah subhanahu wata'ala ta ina Asim ɗin ya nufa. To ina ya je? Malam Bukar kuwa makwabcin shi ne ya kira shi a waya ya taimaka musu ya buɗe, maciji ne ya sari ɗaya daga cikin yaran shi. Sai dai lokacin da ya buɗe gidan tuni rai ya yi halinsa domin dai ya riga da ya rasu wanda macijin ya sara. Ganin dare ya yi ya saka bai kwankwasa wa almajirin nashi ƙofa ba, sai dai asubahin fari yana ƙoƙarin buɗe ɗakin domin ya sanar da malam Asim ya ɓata, ji yayi ya taka mutum a ƙofar ɗaki. Da sauri ya ƙarasa buɗe ɗakin a firgice ganin Asim kwance yana sharar baccin sa hankali kwance. Cin karo suka yi da malam ya fito zai tayar da shi. Sai dai suna haɗa idanuwa Saminu ya ji kama ya mamanta komai, tamkar an wanke mai ƙwaƙwalwa, abun da ya faru nan tamkar bai faru ba. Bayan dawowarsa daga sallar asuba kai tsaye gidan makwabcin nasa suka tsaya domin halartar jana'iza wanda maciji ya sara, rai yayi halinsa. Salame ko bayan ta gama idar da sallar asuba a nan bacci ya kwashe ta a lokacin. Jummala ce tsaye tana ƙyale-ƙyale wani kalan dariya tare da miƙo mata jaririn da ke a hannunta duk jini a jikin shi. A firgice ta farka daga wannan mummunan mafarki tare da sharce gumin da yake wanke mata jiki. Hayakin da ta ga yana ta fitowa daga ƙarƙashin gado tashi ta yi ya ƙara hauhawar tashin hayakin, hankalinta kuma ya tashi shi ma sosai. A rikice ta kwashe zanin gadon tare da sunna kan nata a ƙarƙashin gado domin ba ta son ta ci gaba da gani. Wani baƙin kurtu ne ta fiddo hayakin na fitowa a jikin shi, sai dai kafin nan ta yi wani yunƙuri tuni wannan kurtun ya kama da wuta. A hankali take buɗe idanuwanta da suka yi mata wani kalan nauyi tare da sauke su akan dada da ke gyangyaɗi a lokacin. Luba da ke gefe ce ta lura da abun da ke faruwa, don haka ma da sauri ta miƙe. Ta farka, "Dada, dada ki tashi, Zinatu ta farka." A rikice maganar Luban ta tayar da dada tana mai riƙo hannuwan Zinatu a lokacin.
Luba kuwa likita ta kira, tare suka shigo ɗakin tare da kafawa Momi wata kalar na'ura a jiki. Tambayar duniya ya an yi mata abin da ke damunta, amma shiru, sai faman bin su kawai take da ido tamkar wata doluwa. Wasa-wasa tun hankalin likitoci bai tashi ba har suka fara tsorata da lamarin. Da gaggawa suka kira babban likita domin ya duba abin da ke faruwa a tare da ita. Sai da ya tabbatar da ya fitar da kowa daga cikin ɗakin kafin nan ya duƙufa dubawa. Sai dai binciken duniya sun yi, abu ɗaya ke nuna musu: lafiyar ta ƙalau, sumul ƙalau, ba abin da ke damunta. Jiki a sanye tare da yarfe zufa da ta wanke mata fuska ya fice daga ɗakin tare da umartar Dada da Kawu Hadi su bi shi ofis. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, jin Momi ta daina magana kuma an rasa gane takamaiman abin da ke damunta. Dada hannu ta ɗora a ka tana mai fashewa da wani kalan kuka. Lokacin da suka shiga ɗakin, ita ma Momi hawaye ne akan fuskarta, alama ta yi da su bata abun rubutu. Babu musu Luba ta ɗauko mata biro da takarda, tana gama rubutun ta miƙa wa Luba. Kun ga yadda Allah ya yi da ni ko? Zan jure domin dai wannan ma jarabawa ce daga Ubangiji. Na san ba ku ga Asim da samu ba, domin dai an nuna min a mafarki Asim ya ɓata. Dada, ku ci gaba da neman su Asim, sannan ku ba da a masallatai a ci gaba da yi musu addu'a tare da ni, domin a yanzu babu abun da muke da buƙata face addu'ar ku. Wannan wasiƙa da suka gama karantawa ita ta ƙara tayar da hankalin Dada matuƙa. Zinatu, kin gamu da jarabawoyin Ubangiji, Allah ya baki ikon cinyewa. Na yafe miki duniya da lahira, Ubangiji ya bayyana miki ɗanki cikin aminci da salama. Duk da taurin zuciya irin ta maza, Kawu Hadi hawaye ne ke bin fuskarsa cike da tausayi na ɗiyar tasa. Ganin ciwon ta na gida ne Kawu Hadi ya buƙaci a basu sallama asibiti, sai dai haƙuri suka bashi cewar sai kuma da safe za su iya sallamarta, amma banda yanzu, domin yanzu babu wannan dama. Duhun dare ya tsala, baka jiyo sautin komai sai kukan karnuka da sauran halittu wanda in dare ya tsaga yake faruwa. Sunanta da ta ji ana ta kira ne ya saka ta buɗe idanuwa a firgice cikin tsoro. Duk da duhun dare haka ta fito daga ɗakin tare da bin hanyar da ta jiyo sauti na amo da ke kiran sunanta. Can bayan ɗakunan inda babu kowa sai bishiyoyi ta nausa kawai take ta tafiya. Daskarewa ta yi tare da fiddo ido tana mai nuna shi da hannu. Asim? Dariya ya yi tare da matsawa kusa da ita. Me kake yi a nan? Yi maza ka biyo bayana. Ka tafi ka bar Dada, ka tafi ka bar Dada da mahaifiyarka cikin tashin hankali. Dada ta ƙarasa magana tare da kamo hannuwan shi. Sai dai ji ta ya tirje, don haka ma da mamaki ta juyo. Sai dai abun da ta yi arba da shi ne ya saka kafafuwanta kasa ɗaukar ta, babu shiri ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa, jikinta na ciri. Asim ne ya rikide ya koma mata wani shirgimemin aljani tare da buɗe ƙatoton bakin shi yana neman haɗiye ta. Idanuwanta ta rufe domin ta jima da sadaukarwar mutuwar ce kawai ta zo mata. Sai dai ƙarar da ta ji ce ta saka ta buɗe ido a rikice. Tsohuwa ta gani ta bayyana a cikin mummunar siffar da bata taɓa ganin ta a ciki ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Kin gama guje-gujen? A yau zan nuna miki ƙarfin ikona. Ba zan kama ki ba, amma zan yi sanadiyar barin ki duniyar, domin dai yanzu gashin kaina nake ci. Duk wanda ya nemi ya tarbe min hanya tabbas zan iya yin gaba da shi. Na halaka shi halakawa ta har abada. Jin abin da Rauhani ya faɗa ya saka tsohuwa tun tsurewa da kalan dariya irin tasu ta manya. Ya kai wannan ƙaramar halitta, ka yi sani cewa ba tun yau ba na fi ƙarfinku, daga kai har shugaban naka da ka butulce mawa. Shawarar da zan baka, ka yi gaggawar ɓacewa kafin fushinsa ya sauka a kanka. Ke da wancan, ba zan bar wurin nan ba sai na tabbatar da na zuƙe jinin jikinku. Don haka yi maza ki miƙo min kanki kamun na zo gare ki. Dada tsuru-tsuru ta yi da idanuwa domin dai wannan faɗan ya fi ƙarfinta, gani take abun nasu ne na manya. Ganin sun kace mai da faɗa da rarrafe ta bar wurin cike da tsammanin in sun gama za su biyo bayanta, sai dai har ta ƙarasa ɗakin shiru ba wanda ya kula ta. Luba ce ta farka bata ga Dada ba, tana fitowa ta hango Dada na rarrafe, don haka ma da sauri ta ƙarasa wurinta tana mai tambayar ta, lafiya Dada, mai ke faruwa? Yi sauri ki kulle ƙofa, kulle ƙofofi, kulle hunduna, duka komai ki rufe ɗakin nan, don Allah ki kulle ko ina, kunna haske. Kar ki bari ko ina, ko bulin reza kar ki bari, ko bulin allura kar ki bari, wayyo Allah za su zo. Na san da sun gama abin da suke a waje nan ɗakin za su nufo. Kin rufe kuwa? Rufe.
Lafiyar ki kuwa Dada? Su waye za su shigo ɗakin nan a yanzu? Me yasa me kike rarrafe tamkar wata yarinya ƙarama? Lubabatu, ina gaya miki magana ba za ki gane halin da ake ciki ba. Ki rufe ko ina na ce ko? Yau da idona na ga faɗan aljanu. Ki rufe ɗakin nan na ce tun kafin ma su gama su kutso kansu na ce. Ganin kamar Dada ba ta cikin hayyacinta ya saka ta miƙe ta kulle ɗakin tana mai riƙo hannuwanta da ke maƙyarƙyata domin a lokacin ta fara tsorata. Kwantar da hankalinki ki min bayanin abin da ya faru. Kin ji Dada? Su waye za su shigo ɗakin nan? Ko dai kin yo gamo ne? Ai Luba, da gamo na yi da na fi jin sauƙi ma akan abun da na gani. Yau aljani na gani ra'ayil aini yana karanto min gargaɗi tare da sanar da ni wai zai haɗa mu ya zuƙe jinin mu duka fa. Don Allah ki ji fa abin da ya ce fa, inna lillahi. Don Allah kin dai rufe ko? Luba, duba min ƙarƙashin gadon can, zan iya shiga in buya domin dai in ina nan zai iya gano ni in ya shigo. Rufe bakin da ke da wuya suka ji an hau ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfin tsiya tamkar za a ɓalle ta. Da jan ciki Dadan ta shige ƙarƙashin gado da Momi ke kwance a lokacin. Luba ta rasa ma me za ta yi, sai faman rarraba ido take domin dai ita lamarin ya kama ya ci gaba da bata tsoro ne babu ƙaƙƙautawa, kasantuwar abin da Dada ta faɗa kuma gashi yanzu ana buga ƙofa alamar ba na mutum ba. Ai ba su suka farka ba sai da gari ya waye tangararan kiliya. Kilina ɗin asibitin sun zo ai suka buƙaci a buɗe musu ɗaki. Dada bin kowa take da kallo don ta tabbatar shin mutane ne ko kuwa an mayar da su duniyar aljanu, domin yanzu kan tana ji a jikinta tamkar ma ba a mutane duniyar su take ba. Ganin halin da momin take cike saka ba wanda ya faɗa mata halin da ake ciki a lokacin. A ranar aka ba su sallama tare da ba su shawarar su jaraba yi mata na gida domin dai ciwon ta ya fi kama da na jinnu, kasantuwar likitoci ba abin da suke ganewa. Kawo Hadi ya kawo su har gidansa domin maganar komawar su Dada gida ai ta jima da ɓaci har sai su Asim ɗin sun bayyana, ita kuma Zinatu ta samu lafiya. Tukunna sai su san yadda za a yi su koma gida. Baushi ne zaune saman buzun tsafin shi sai da ya ga abin da Rauhani ya aikata mishi. Tabbas ka ci amanata. Ni da na aike ka domin cikar burina sai ka bige da cika naka burin. Tabbas an jima ba a ci amanata kamar haka ba. Za ka yi nadama a lokacin da ka dawo a hannuna kai da tsohuwa. Sai na gana muku azabar da ko a tarihi ba a taɓa gana wa wasu halitta ba. Yana kaiwa nan ya kira babban bokan garin domin neman shawara a wurin shi. Ba a ɗauki dogon lokaci ba sai ga boka ya bayyana fuskar nan tashi babu annuri ko kaɗan. Ko da baka kira ni ba, yanzu nake da burin bayyana a gare ka. Shin kana da labarin laifinka ya shafe ni yanzu haka duk wasu manyan kayan aiki na sun lalace? Ruhin tagwaye ya dawo, na jima da faɗa maka ya dawo, amma ka kasa yadda. A yanzu kam ya kamata ka yadda domin dai suna nan dawowa a gare ka. Bai kai ma ba ma kai kaɗai ba, hatta mu da muke da alaƙa da kai mun fara amsar mummunar hukunci daga gare su, bare kuma kai da kake. Tuntsurewa da dariya Baushe yayi sai da yayi mai isar shi kafin nan ya turbune fuska tamkar bai taɓa wani annuri a rayuwarsa ba. Kai yanzu a ƙaramin tunaninka tagwaye za su iya yi maka wani abu bare kuma ni? Tagwaye da tsohuwa sun jima da barin duniya, ita ma tsohuwa sakaci na ne ya bata ƙarfin da har ta sake bayyana, amma ka sani ita ma ina nan dawowa kanta, ba zan taɓa ƙyale ta ta ci gaba da cin moriyar wannan duniyar ba. Asha, abin da nake da burin sanar da kai har yanzu ka ƙi ka fahimta. Ka sani ba tsohuwa ba, ta mutane da ka kashe a baya ruhinsu ya fara dawowa, domin jiya a tsakiyar dare da idona na ga wata bataliyar ruhanai ruhuka ta sauka a cikin garin nan. Duk yadda zan kwatanta maka matsalar da nake hangowa kai san ma ba za ka hango ba, amma ka sani nan da wani lokaci tarihi zai maimaita kanshi. Rai a matuƙar ɓace Baushe ya watsa mai wani kallo mai ɗauke da mabambantan ma'anoni daban-daban. Na gayyato ka ne domin dai ka bani shawara, amma na ga kamar ma kana ƙoƙarin karya min gwiwa ko? Shin ka ma manta wane ne Baushe? Ko kuwa ka manta da tarihi na da ma kakannina ne? Kai gaggawa farkawa daga wannan munannauyan bacci da ya ɗauke ka, wadda har kake mafarkatai birkete marasa ma'ana. Domin Baushe ba wai ya fi ya iya ba, kuma baya yarda a zalunce shi kamar yadda yake zaluntar jama'a. Shi ba zai taɓa bari ko ya ba da ƙofar da hakan za ta wanzu a gare shi ba.
Ba sai na yi maka dogon jawabi a kaina ba. Kai shaida ne, rauhani na gaje shi ne tun kaka da kakanni, ba wai ni ya fara yi wa aiki ba. Yau na wayi gari wai ya ci amanata, yardar da na bashi yau ya ha'ince ni, ni kuwa samu yake son ya mallaka bayan ha'inta ta da tsohuwa ta yi. Ta baza samu ta shiga duniya, shi kuma yanzu burinsa ce yake so su tafi inda ƙafa ma ba za ta iya zuwa da samu ba. Doguwar ajiyar zuciya bokan ya sauke tare da rufe Baushe da idanuwansa da suka yi jajir a lokacin, yana kallon shi. A wurin bincike-bincike na gano duk abin da yake faruwa, sai dai hakan bai yi min riba ba domin dai madubin tsafi na ya riga da ya tarwatse. A ɗan razane Baushe ya kalle shi, sai dai ƙarar kibiyar da suka ji ita ta ƙara tada musu da hankali fiye ma da misali a lokacin, domin har a cikin bukkar da suke zaune ta iske su tare da kafewa a jikin bukkar ɗin. A cikinsu an rasa mai ciro kibiyar domin a ƙarshen ta farin ƙyalle ne, alamar saƙo ne aka aiko musu da shi. Boka ne ya ƙarfin halin fisgo wannan kibiyar tare da banƙare saƙon domin dubawa. Sai dai abin da ya arba da shi ne ta saka shi miƙewa tsaye yana mai kokowa da numfashi da ke ƙoƙarin ɗaukewa a tare da shi. Tsabar firgici da ya yi ya rikice ya miƙa wa Baushe wannan wasiƙa yana mai furta, shikenan mun mutu, shikenan mun mutu. Ganin yadda kurtun ke ci gaba da wuta ya saka Salame ɗora hannuwa a ka ɓangaren su Salame kenan. Shikenan na shiga uku, ba dai abun da nake gudu ba ne ya riga da ya faru yau. Ni Salame na shiga uku, na lalace, watan tonon asiri na ya kama. A rikice ta zari gyale tare da ficewa a gidan a lokacin. Kasancewar gari bai jima da wayewa ba, da ƙyar dai ta samu ɗan acaɓar da zai kai ta wannan wuri da ta tuƙe ƙoƙarin tafiya. Tafiya suke tun suna wuce gidaje har ta kai sun fara wuce gonaki, an daina ganin gidaje. A tsakiyar dajin Allah subhanahu wata'ala ya sauke ta, shi wanda ya ɗauke ta a abun hawa. Da ƙafa ta ƙarasa, jikinta na ciri, ta zube a gabansa tare da fashewa da kuka irin tasu ta masu buƙata a wurin bokaye. Boka, na shiga uku, na lalace boka. Gare ka na kawo kukana, ka taimaka min, ka taimaka min, ba abin da nake tunani ya faru ba. In haka ne tabbas to na shiga uku. Ka tabbatar min cewa ba shine ya faru ba. Ka ji? Ƙatuwar tsawa da ya saka mata ta ce ta haɗiye wannan sauran magana da ke bakinta ba tare da ta ci gaba da yi ba. La'ananniya, wakiliyar la'anannu, me na faɗa miki game da kamawar kurtu da wuta? Ka faɗa min ranar da duk na bari kurtu da aka bani ya kama da wuta, to watan tonon asirina ne ya kama. Boka, ka taimaki rayuwata, ka faɗa min me ke shirin faruwa da ni. Kada ka bar ni a duhu. Ƙyalƙyalewa ya da dariya irin tasu ta bokaye. Mai sautin kukan jaki, mai sautin kukan kare, mai sautin kukan nau'ikan dabbobi daban-daban. Sai da ya yi iya mai isar shi kafin ya turɓune fuska tamkar wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Mutuwar kurtu alama ce mai ɗauke da masifu a gare ki mabambanta. Na ɗaya, abokiyar zamanki na ɗauke da juna biyu. A binciken da na yi, namiji ma kuma za ta haifa. Sannan sauran musibu sai dai ki jira lokaci ya bayyana miki su, domin ni kaina ban san me zai biyo baya ba. Ba abun da na sani game da wannan. Ihu ta saka cike da tashin hankali domin ta san lokacin tonuwar asirinta ya riga da ya matso, kuma mu ce yayi. Akwai mafita guda ɗaya, ita ce sai dai in baki magani wanda zai kashe ta, ita da abun da ke cikinta, amma ki sani ba na da tabbacin sauran musibun da za su biyo baya. Na amince boka, ka bani maganin domin dai ta haihu a gidan nan, gara ma in ga mutuwar ta kawai. Tsabar firgici yana miƙa mata magani, ko ladar aikin ma bata ba da ba ta miƙe, sai dai daka mata tsawa sannan ta dawo cikin hayyacinta domin ba da ladar aikin. A can gida kuwa tun bayan fitar Salame gaban Jummala ke ta faɗuwa babu adadi. Domin ta lura a duk lokacin da za ta yi irin wannan fitar sai an samu wani sharri ya biyo baya a halin da take ciki. Abun da ke cikinta ne ya yi mata wani irin motsawa da ƙarfi tamkar an kai mata naushi, ga cibiya ta ji yana mata wani kalan zafi. Ai babu shiri ta saki ruwan da ke a hannunta ya malale a ƙasa. Dafe cikinta ta yi tare da ambatar sunan Allah, sai dai ɗago kan da za ta yi Ta yi arba da wani tamkar ruhi ya sha ɗakinta. Bata ɓata lokaci ba ta shige ɗakin, sai dai wayan bata ga kowa ba sai Samu da ke sharan bacci cikin kwanciyar hankali. Samun kanta ta yi da zaunawa a gefe tare da saka hannuwa ta kwashe gashin da ya rufe mata fuska a lokacin. To, babbar magana, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunana Sadiq Namiji One. Sadiq Namiji One sunana kenan. Ina ƙaunar ku baki ɗaya. Ku yi mini like, ku yi mini comment, ku yi mini sharing. Ina godiya da sharing da kuke mini fa. Wallahi daɗi, farin ciki. Yanzu ba kalli har ina wani annashuwa, ina wani jin daɗi ba. Mu da masoyanmu, a kara haƙuri, a kara haƙuri, a kara haƙuri, a kara haƙuri.